Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. Kwanaki na yi bidiyo a kan wannan update da TapSwap suka kawo a kan yaya yake, ya yake. To yanzu kuma sun buɗe shi akan yanda kowa zai iya samun coins ɗin shi na profit per hour, ko in ce per hour. Sun kawo sabon tsarin da za ka je ka kalli bidiyo, idan ka kalli bidiyo za su ajiye ma wannan coins ɗin. Shi kuma coins ɗin da shi za ka yi amfani wajen siyan wannan, wajen yin wannan ginin naka na wannan building ɗin da za ka yi. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu shiga cikin bidiyon. Yawwa, kamar yadda na ce zan nuna muku yadda ake yin wannan building ɗin. Da farko idan ka shiga cikin Telegram naka, ka shiga cikin TapSwap kamar haka, za ka jira TapSwap ɗinka ya buɗe. Bara TapSwap ɗina ya buɗe mu ga. An ɗan yi mai nauyi ne. Yawwa. Yawwa. To kun ga TapSwap ɗina ya buɗe, bot ya ajiye mun misali. Bara in maku bayani. Na yi bidiyo, ko kuma in ce ne maku bayani akan yanda za ku yi connecting wallet na TON ɗin nan. To ku je ku yi connecting wallet na TON ɗin nan kai tsaye. Ga ainihin dole sai ka yi connecting wannan airdrop na wallet ɗin nan na TON, saboda kamar airdrop ne. Idan kuka kula za ku gani ga sabon update nan ya fara tara min per hour ɗina. Bara in nuna maku. Kun gani, ga nan ya fara tara min per hour ɗina. Nan kuma ga gold diamond ɗin da ya ajiye min nan gurin. In nuna muku nan gurin, ga diamond ɗin da ya ajiye min nan. Nan kuma ga zero, ban kalli bidiyo ko ɗaya ba. To dole sai ka kalli bidiyo sannan ya tara ma shi kuma ya sannan coins ɗin da suka tara ma a nan shi za su ɗiba su tara ma na nan gurin kenan. Yasa aka ce bai zama dole a ce project sun yi amfani da coins, normal coins ɗin da kuka tara ba. Za su iya amfani da wani tsari da za su shigo da shi daga gaba su yi amfani da wannan token ɗin. Sannan akwai airdrop da za su bada a cikin shi ainihin wannan. Kusan akwai bambanci tsakanin airdrop da kuma token. Shi airdrop bada shi ake yi kai tsaye ba tare da kayan mining ba. Za ka iya kai airdrop yau, gobe ka samu $100 ko fiye da haka misali a cikin shi ainihin airdrop ɗin. Sannan abu na gaba shine shi wannan swap ɗin har yanzu dai basu buɗe shi ba, har yanzu yana cikin yana rolling ne, har yanzu dai basu buɗe shi ba. Amma in sun buɗe shi za mu yi muku bayani akan abin da yake ciki. To misali abin da za ka yi la'akari da shi, za ka shiga nan ka je ka kalli bidiyo. Misali akwai wani task da suka bada na bidiyo, kun ga su nan. To su ne suke tara muku wa'innan wannan coins ɗin da za ka je ka fara ginin nan na building ɗin nan da za ka yi. Misali za ka shiga town ɗin nan. Misali ka shiga cikin wannan ainihin town ɗin da ka shiga, to abin da za ka yi, za ku gani level 1 nake a ciki. To da ka tashi abin da za ka yi nan shine za ka duba daga sama ga kana da coins a nan ko baka da coins misali. Sannan nan gurin za ku ga shi ma diamond ne, bada shi suke yi kai tsaye. Sannan ga wannan ga wanda suka tara mun wanda na shiga ɗazu na yi upgrading misali. To abin da za ka yi nan shine kai tsaye za ka yi duba da wa'innan. Mutane sun mun tambayoyi da dama akan wa'innan gidajen da suka bada. To wa'innan gidajen ba za su baka damar ka yi abin da za ka yi yanzu ba, saboda baka riga ka tara coins ɗin da za ka iya za ka yi receiving wannan mining ɗin nasu ba. Tunda kun gani ba su buɗe shi ba har yanzu wa'innan. Kun gani, require building needed. Kun gani misali kaga wannan game ɗin nan duka guda nawa ne? Guda 20 garan misali. To kun gani dole sai ka tara shi da yawa sannan ka samu damar yin Wannan abun sai ka tara da yawa, misali sai ka wuce wannan level ɗin, misali wannan level ɗin sannan. To kun gani, idan kuka shiga za ku gani har yanzu ma ba su bani damar in ƙara ba, saboda ban da balance ɗin da zan ƙara yin upgrading na wancan abun. Da na kalli bidiyo to da za su bani, da na kalli bidiyo da za su bani damar in ƙara yin upgrading. Shi kuma upgrading ɗin nan shi zai bada damar ka tara wannan abun da yawa. To kun gani, level 1 nake har yanzu, level 1. Da ina da balance na kalli bidiyo da za su bani dama. To in za ka kalli bidiyon kai tsaye, za ka iya amfani da nan gurin, ga nan sinima, kai tsaye za ka je ka kalle su, ga su nan. Idan ka kalla za su aje ma shi coins ɗin naka a kan nan gurin kenan, inda na ce muku nan gurin za su aje muku balance ɗinku. Sannan idan sun aje muku wajen siyan shi kuma wannan ɗin, shi kuma wannan za a ɗiba sai a baka wannan. Haka suke. Sannan already za ku ga balance ɗinka shi dai yana nan akan yanda yake misali. Ga kuma wannan misali aikin da na yi ɗin na ɗazu kenan. Kun ga duk dai gaba ɗaya ban da balance dai yanzu dai, amma dai insha Allahu zuwa anjima zan zuwa in kalli bidiyoyin su tara min yadda zan ji daɗin nuna muku yanda ake yin swap in sun ba da dama kai tsaye. Za ku ga gidaje nan da yawa. Wani ma tambaya ya ce, to wai su TapSwap sun fara sayar da gidaje ne ko sun fara yin gini ne? Kun gani, ga nan dai sun rubuta sell dai a cikin wa'innan ɗin. Ga nan za ku ga sun rubuta sell, to amma kuma ba su buɗe gidajen ba. Amma dai zuwa gaba za su, in sun buɗe ko kuma akwai wani update, to zan maku bayani. Amma dai shi kallon bidiyon, ko da ba ku kalle ba, da kun taɓa shi ya kai ku direct cikin YouTube. To sai ku yo back, ga nan check, akwai inda za ka yi checking. Kun gani sun bani, ko ba ka kalla ba za ka yi finish. To kun gani na yi claiming ɗin ƙwaya dubu, ƙwaya 400 kenan, 400,000 misali. Da kai haka kawai sai ka yi back, sai ka yi haka. To da lokaci ya yi za su aje ma nan gurin. Ba dole ba ne sai ka kalli bidiyon. Da ka yi start kawai sai ka yi back, da ka yi start sai ka yi back. Ba dole ba ne sai ka kalli bidiyon complete a yanda suka baka shi. Da ka kalla sai ka yi back. To kun gani, ga nan sun aje min coins guda ɗaya, wannan ɗan wanda na taɓa ɗin. Kun gani sun aje min wanda na je na taɓa. Bara in nuna muku shi. Kun ga yanayin inda suka aje min shi. To in ina buƙata zan iya zuwa in yi upgrading kamar haka yanda na ce maku, sai ka taɓa. To kun gani sun ce in yi upgrading, za su ɗauka, za su kai ni level na gaba. To yanzu ba zan yi upgrading ba saboda ban shirya ba, sai na ƙara tarawa da zan yi upgrading ɗin da yawa. Kun gani? To za ka iya komawa ka gani in sun ƙara baka damar ka yi wannan. Za ka shiga task, sai ka shiga ka ga sun aje ma. To kun ga sai ya ɗan ɗau lokaci ko da kaɗan ne za su aje ma gurin da suka sa finish mission ɗin nan. To da ya yi finishing za su ƙara ma. Kun ga guda uku uku, guda nawa kenan? Guda biyar kenan zai haɗa har da wanda na ci ɗazu. Za su rinƙa tara muku shi. Akwai sauran update update, amma har yanzu dai ba su gama buɗewa ba balantana. Kun gani? Idan sun buɗe muna sa ran za su ba da damar a yi ko da ainifin kamar kasuwa ce, kamar free sale ne wanda mutane za su iya yi idan ya buɗe kenan. Insha Allahu za a fara insha Allahu. Idan kana buƙatar ka saida, misali idan ka ji wani ɗan uwanka zai iya siye ya haɗa, to za ka iya tura mai ku yi ciniki ya biya ka, ka ainifin aje kuɗinka ko kuma ka yi amfani da kuɗinka, ko da ba duka za ka saida ba. Sai ka tura mai, shi kuma ya tura ma kuɗinka ko ya baka kuɗinka hand to hand. Abin da ya kamata a ce ma an ɗan yi kenan. Kun ga da za a ɗan, kun gani, za ku ci gaba da yin wannan task ɗin saboda insha Allahu za a samu da wannan project ɗin, tunda project ne mai kyau. Kun gani, za ku yi wannan task ɗin. Idan kun yi shi su aje muku balance ɗinku a nan. Idan sun aje muku balance ɗinku a nan ya taru, sai ku je ku siyi wannan, ku yi building ɗin nan. Inda abin da suka yi magana kamar birni ne za ka gina. Ka ga misali wannan kamar ka siye ne. To idan sun baka dama za ka iya siyan wannan. Kun ga ba su bani dama ba. Zan iya siyan wannan. Kun gani? Sannan a hankali a hankali dai kamar yadda dai suka ce. Wannan na biyu, bara muga wannan shi ma na biyu. To idan sun baka dama sai ka yi upgrading ka siya. In kuma so suke duka a bubbuɗe su, to muna dai jiran su dai mu ga Me za su ce akan wannan update da suka kawo a yau. Kun gani, ga nan dai abubuwa da dama dai sun kawo shi. Har yanzu dai akwai abubuwan da suke processing, ba su gama buɗewa ba, amma in sun buɗe za mu kawo maku cikakken abun da ya kamata a ce an yi a ciki. Sannan dai zan daɗa jawo hankalinku akan wa'inda za su saida. Kada ka yi ka saida abunka gaba ɗaya. In saidawan ma za ka yi ma wani ɗan uwan naka, to ka wari iya wanda ka ga ya dace ka saida mai. Kada ka saida mai duka ka zo kana da na sani, saboda wannan project ne mai kyau idan kuka kula. Sannan zan ƙara ba ku wata shawara: duk mining ɗin da kuka gani akwai wannan verification blue tick ɗin nan, alamar verification a Telegram, to project ne wanda ya kamata a ce kun riƙe shi da hannu biyu. Ku duba da kyau, za ku ga Notcoin yana da wannan verify ɗin. Sannan za ku ga Fintopio nan, na yi bayani akan shi, na ɗora link ɗin shi. Ga Dogs nan, TapSwap, ga CEX nan, za ku ga su a jere. Kun ga, to ga Notcoin nan, za ku ga shi ma yana da shi. Za ku gani, ba wai kuma na ce wanda bai da blue tick ɗin nan ba kar ku yi shi. Kun ga kamar Avacoin, Avacoin yana bai da wannan blue tick ɗin, to amma kuma kun ga an yi listing ɗin shi. Za ku gani ga MemeFi nan, ga Blum, ga Hamster Kombat, ga Tomarket ɗin nan, shi ma duk yana da shi. To amma idan kuka cire da Blue Coin, Yes Coin, Pixel Tap, za ku ga duk ba su da shi. Holding BBQ da sauransu, duk za ku ga wasu ba su da wannan blue tick ɗin nan da kuke gani. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Ina fatar kun ji daɗin wannan bidiyon. Kada ka mance, idan yau ne farin shigo ka, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.